بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗan uwa, barkamu da saduwa a wurin Asabar 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi ne 15 ko 14 ga watan 3, 2026. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya, kuma har yanzu dai muna cikin suratu Ra'ad. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن
Yamhullahu ko yamhullahu ma yasha.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka ji jiya, an faɗa mana siffar aljanna irin wacce Allah ya alƙawarta wanda suke da taƙawa. Allah ya kasa mana mutane biyu, makomar mutane biyu, makomar su masu taƙawa da kuma makomar wanda ba su yi taƙawa ba kwata-kwata, su ne kafirai. Sannan mun ji cewar littafin Alƙur'anin nan, ahal kitabi wanda Allah ya yi su suna da rabo, suna murna da saukarsa, suna farin ciki. Wanda ko ba su da rabo sai su inkarin abin da zo da shi. Sannan mun ji cewar sun aure sunna ce ta annabawa tun katin katin, domin kafirai sun zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan auratayya. Sai Allah ya saukar da wani aya: wa laqad arsalna rusulan min qablika ko waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Mun aika manzanni da yawa gabaninka, ko mun sa musu mata, su ma kuma suna da 'ya'ya. Sannan mun ji cewar kowane al'amari an samu sa iyaka, kuma iyakan nan rubutacciya ce a gurin Allah. Yanzu za mu tashi wata aya da take da alaƙa kai tsaye da ƙaddara. Allah ya ce yamhullahu ma ya sha'u wa yuthbit. Allah ne ke shafe abin da ya ga dama ya ƙaddaro, ya ga dama ya shafe, wa yuthbit, kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Ko wata ruwayar Warshu wa yuthabbit, ruwayar Warshu wa yuthbit. Wa indahu ummul kitab. Amma asalin littafi, asalin littafi, tushen littafi, Lawhul Mahfuz, yana gurin Allah. To fa wannan aya bari sake maimaita mana: yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit. Hukuncin duk da Allah ya ga dama, Allah zai iya shafe shi, wani kuma ya tabbatar da shi. Kaga wannan kai tsaye wani aya za ta nuna wata kaddara Allah ya ga dama sai ya shafe ta, wata kuma bai ga dama ba sai ya tabbatar da ita ko. Sai Allah ya ce wa indahu ummul kitab. Amma fa ummul kitab, asalin littafin, tushen littafin, to yana gurin Allah, shi ne Lauhul Mahfuz. To malamai Sun yi bayanai da yawa akan wannan aya, amma dai bara in yi a taƙaice abin da za mu iya a matsayinmu na ɗalibai. Farko dai, kowa ya san ƙaddara tana cikin rukunan imani guda shida. Kan imani da Allah, da mala'iku, da littattafai, da manzanni, ko da ranar ƙarshe, da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, abin da Allah ya ƙaddaro. To a kanta wani aya take magana. To ita ƙaddara tana da mataki guda huɗu wanda su suka haɗu gaba ɗaya suka yi ta. Ƙaddarar da Allah yake ƙaddarowa tana da mataki guda huɗu wanda suke haɗuwa su yi ta. Akwai al'ilm, duk abin da yake wakana Allah ya san shi. Kada ma mutum ya ga cewa wata ƙaddara ta faru akwai abin da Allah bai sani ba, sai ya san ta dama, ya san kuma gwargwadonta, ya san lokacinta, sannan komai ne. Shi yasa yake cewa innahu bi kulli shay'in alim. Sannan ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir, wanda ya halitta ai shi ya fi cancanta isanta. Saboda haka Allah ya san komai na kaddara. Matakin farko. Sannan sai ya rubuta ta, komai a rubuta. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala abin da ya fara halittawa alƙalami, kuskure ne a ce annabi aka fara halittawa ko haskensa, bai tabbata a haka ba. Abin da ya tabbata shine alƙalami Allah ya fara halittawa, kuma ya ce da shi rubuta. Allah ya ba alƙalamin dama yi magana, ya yi magana, ya ce Allah mai zan rubuta? Ya ce rubuta abin da zai kasance daga nan har tashin alƙiyama. Kuma an yi wannan abu kafin halitta sammai da ƙasai da shekaru 50,000. Lafiya? Wasu suke kiranka. An yi wannan al'amari kafin sama a halicci sama da ƙasa da shekaru 50,000. Sai alƙalami Allah ya ce rubuta abin da Allah zai kasance daga nan har ranar tashin alƙiyama. To sai ci gaba da rubuta komai. To a lokacin da Allah ya ce ya rubuta ɗin, ba wai Allah inda ilimin Allah ya fara da yake shine matakin farko ya shigo kenan. Ba wai fa alƙalami ne yanzu ya zaɓi abin da yake so ya rubuta ba. A'a, sai da Allah ya so abin da zai rubuta, sai da Allah ya san abin da zai rubuta, ya rubuta. Mataki na farko na biyu kenan. Na farko ilimi, na biyu rubutawa. Za mu dawo kan wannan na biyu, shi za mu yi magana a kai, shi ne ana. Sai mataki na uku, mashi'a, sai da ganin damar komai, sai da ganin damar Allah komai ke wakana. Wa ma tasha'una illa ya sha Allah. Ba ku da wani abu na kusa abu da Allah ya so. Na kowa fa kuma na komai, sai abin da Allah ya so da shi. Mataki na nawa? Na nawa kenan? Uku. Saura na huɗu shi ne halitta, ko kuma komai Allah ne halitta shi. Komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne halitta ku, shi halitta duk abin da kuke aikatawa. To waɗannan matakai guda huɗu su suka haɗu suka yi kaddara. Allah ya san komai, Allah ya rubuta komai, Allah da isa da ganin damarsa komai ya tabbata, Allah subhanahu wataala kuma duk komai halittarsa ce. To yanzu a nan kaga tunda an ce komai an rubuta kuma kaddara ba ta tashi, ji Bahaushe. To sai a nan Allah ya ce yana iya shafa abin da ya ga dama na kaddara, kuma ina iya tabbatar da abin da ya ga dama na kaddara. Sai ce wa inda hu ummul kitab, amma asalin littafi na lauhin mahfuz dai ina wajen Allah. To kaga sai ka ce in an ce kaddara ba ta tashi, ga kuma nan an ce sai ka kamar da kawo. To malamai shi da suka yi wannan bayani, suka ce akwai rubutawa ko kaddarawa ta asali, shi ne alkitabatul amma kenan.
Da aka yi rubutu na kowa da komai, wanda aka ajiye shi a Lauhul Mahfuz, shi da abin da wani alƙalami ya rubuta da aka fara halitta shi. Komai da komai sai aka rubuta, sai Allah ya bashi a Lauhul Mahfuz. Komai. Na sha gaya mana da ina faɗa ya ce hatta motsin hannu da nake da hannuna ba dalili nake faɗa illa kallon haka ƙaddar take. Sai ranar sai na ci karo da magana da Ibn Abbas yake cewa komai ka gani yana ci wannan ƙaddara, har abin da kai na ɗora hannunka a kuncinka kenan komai. Sai wani alƙalami ya rubuta. To shi ne ake cewa general rubutu kenan na komai da komai. To shi ne yake a Lauhul Mahfuz, shi ne matakin farko. To akwai alkitaba wacce take ta umuriya, ta rai, ta rayuwa. Ita kuma ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Ibn Mas'ud ne ko, cewar idan mutum ya kwana a 40 uku nawa kenan? 120. Ya kwana 120 za a turo a cikin mahaifiyarsa, za a turo mala'ika ya umarce shi da ya rubuta abubuwa guda huɗu akan wannan mutumin ko jinjirin ko jinjirar da suka kai kwana 120 a ciki. A rubuta ajalinsa, arzikinsa, aikinsa, shaƙiyin aw sa'id. Abu huɗu kenan: ajalinsa, arzikinsa, irin aikin da zai yi, ɗan wuta ko ɗan aljanna. Sai a rubuta. Kaga ga wancan alƙalami ya rubuta na ko general na kowa da kowa ko, ga kuma mataki na biyu, wannan kuma kowa na musamman mala'ika na mahaifin Allah ya wakala a mahaifa shi yake wani aikin. Akwai alkitabatul hauliya, rubutawa ta shekara. A rubuta duk abin da zai wakana akan kowa da komai a shekara. Shi kuma ana yin sa ne daren Lailatul Qadr. Inna Allah ta'ala yake cewa inna anzalna fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan dare ne ake bayanin duk wani al'amari da aka hukunto shi. Ai bayani ya kaza zai kasance, ya kaza, wa za a kashe, wa za a ɗaukaka, wa zai ci zaɓe, wa zai faɗi, wa zai kaza, wa zai mutu, wa zai arziki, wa zai tsiya, wa zai ilimi, komai, wa zai bar nan gari koma can, komai sai a rubuta shi. Kuma rubuta mataki nawa kenan? Uku. Wannan shi na shekara ne. Kun ga akwai na asali can na Lauhul Mahfuz da kowa da kowa, kamar shi ne asalin wancan. Akwai kuma na mahaifa, shi kowa ya shafe shi. Sannan wannan na kowa, amma iya shi na mahaifa na iya rayuwa ne, iya rayuwarka. Wannan ko na shekara ne, shi kuma sai a rubuta. To wasu malaman suna cewa har akwai na yini, suna kafa hujja da yas'alu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Suna cewa akwai rubuta ma ta yini, amma akasari malamai ba su tafi akan haka ba, sun fi tsaya akan ukun nan: akwai wancan na asali, akwai na rayuwa, akwai na shekara. To shin sai suka ce wannan ƙaddarori da ke ko rubuce-rubuce na ƙaddara da suke matakai uku suna canzawa? Sai malamai suka ce to a nan wannan aya ta zo suna canzawa, na biyu da na uku suna canzawa, amma na farko baya canzawa. Abin da aka rubuta a na farko baya canzawa, amma abin da aka rubuta a na biyu da na uku shi ke canzawa. Shi sa za ka ga sai ka ga shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yuraddu qadara illa du'a. Ba abin da yake kauda kaddara ko canza ta sai addu'a. To kaddarar da addu'a take canzawa ta rubutu na biyu da na uku, banda wancan. Muna ko ganewa? Banda wancan rubutun da aka yi maka a ciki, rubutun da aka maka a shekara, yawwa, Shi ake canza. Shi yasa kwafin ɗin da ike su wannan kwafin ɗin rubutu na biyu da na uku, kwafin ɗin yana hannun mala'iku, shi ake canza. Amma wancan kwafin da yake a gurin Allah ba a canza shi. Shi sa za ka ga in abu ya same ka, kaddara ta same kai, addu'a sai a canza ta, sai a warkar da kai. Rashin lafiya ta same ka riris, kaga kaddara ce ko? Yanzu ai an ɗoro maka ita. To sai in kai addu'a sai ta Allah ya taimake ka ya amsa maka, sai ya kawo maka da wannan kaddara. Wata bala'i ya same ka, talauci ya same ka, dage da addu'a, kaddara talauci ta same ka, dage da addu'a da bin sababi, sai kaga an canza. To duk wannan yana canje-canje da ake, yamhullahu ma ya sha'u, Allah zai iya shafa abin da ya ga dama wa yusbit, amma fa duk Allah ne yake yi. Kwafi ɗin kawai aka ba su, kuma an san me ake yi. Allah shi ke yin komai, kuma da saninsa komai ke wakana. Ba wanda suke wani abu ba tare da ikon Allah ba. Shi yasa ba yanar ɗin da aka ɗauka ƙaddar ta rubutu na biyu da na uku ce, sai aka ce kuma mai yin canzawar shafe ɗin yamhullahu Allah ne. Su ba mala'iku ba su da ta ba ta kataɓus, ba su isa su goge, su canza ko su ƙara ko su rage ba, ba su da iko. Allah ne kaɗai yake yi. To wannan bayani ya na gaba da bai sun yi ya fito da wannan ayar fili cewar Allah yana shafa abin da ya ga dama na ƙaddara, yana tabbatar da abin da ya ga dama na ƙaddara, ƙaddarar da take hannun mala'iku. Amma waccan ƙaddara ta lauhil mahfuz tun katin katin ta wani babu canza ta. Sannan ya kamata mu sani shi ma abin da zai wakana na rubutu na biyu da na uku, to shi kuma ɗin ba wai za a yi shi ba abu da baya can ba. Dama za a rubuta a can haka abin zai zaka da su ta yi rubutu za su rubuta haka. Ina fata muna ku gane. An gane? Ba wai yanzu za su zo su rubuta mala'ikan da aka sa abu kula da mahaifa zai wannan rubutu, ba wai zai rubuta wani abu da babu shi a can ba. Zai rubuta abu a can an kaddara cewar za a rubuta, shi mala'ikan yanzu zai rubuta za ka yi rashin lafiya kaza, za ka yi addu'a da in ka maka da wannan kaddara ta rashin lafiya, to shi ma yanzu sai rubuta haka. Amma ita dai waccan kaddara da aka rubuta ta can ba za a canza ta ba, amma wannan sai aka rubuta, sai aka kaddara cewar a can na farkon asalin cewar an kaddara masa zai yi addu'a a kusan masa da kaddara mara kyau ta rashin lafiya ko ta bala'i ko ta talauci. An kaddara masa duk addu'ar da zai yi ba shi da damar ba kaddara cewar za a canza masa, sai dai haƙuri ko a canza masa wata hanya. To duk shi wannan mala'ika sai in rubuta a haka. To in an tashi canzawar sai a ce na halin mala'iku aka canza a ba fa da wancan. Ina fata mun gane. Shi sa wancan hadisi zai shigo, sahihi ne hadisin, la yuraddu qadara illa du'a, ba abin da yake kau da kaddara sai addu'a. Wala yazidu fil umri illa albir, ba abin da yake karawa mutum tsawon rayuwa sai aikin alkhairi, sai aikin alkhairi. Shi kuma aikin alkhairi da yake karawa tsawon bawa tsawon rayuwa shine Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba aikin alheri ne kawai ku ta kallon alƙibla kuna sallah ba. Sai Allah ya ce walakin albirra, ga yadda aikin alkhairi yake, man amana billahi, kun ga maganar imani ta ce kan gaba, wa mala'ikatihi, wa man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi wa atal, kun ga man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi, yayi imani da Allah da littattafai da mala'iku da annabawa. Sannan akwai ranar lahira ba, Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, wanda imani da Allah da ranar ƙarshe, wal mala'ikatu da mala'iku, wal kitab da littattafai, wanda bi da annabawa. Dama kaddara biyar Allah ya jera ana ta shidan tana can, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Shida ke da dama rukunan kaddara shida ne. Sai Allah ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabi wa atal mala ala hubbihi. Bayan imani ina ba da kyauta, ina alheri, tare da ina son wannan dukiya tasa, ina taimako, tun daga taimako na dole na iyali zuwa taimako na marayu da sauran marasa ƙarfi, duk ina yi. Dole shi da aikin birru. To in kana haka sai Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa. Saboda haka ƙaddara dai a taƙaice wacce ake canzawa ita ce ƙaddarar da aka rubuta ta ta hannun mala'iku a rubutu na biyu da na uku. Dama rubutu na huɗu malamai ba su inganta shi sosai ba, na yi ne. Wancan kuma a taɓa shi. Shi sai ce wa indahu ummul kitab, asalin littafin rekod ɗin na asali shi ne lauhin mahfuz, yana gun Allah. Komai yana cikin sa shi, komai. A haka da nake yi, har motsin nan da kake, har kalona da kake, yana cikinsa. Kuma Allah da nuna mana Allah, Allah ne kawai mu imani da shi. An yi wannan kafin ba ma fa halitta mu ba, ba ma halitta mu musamman ma da ƙasa kafin a yi ta da shekaru 50,000 aka gama, kuma da kowa, na kowa. Ba a ce ba za ka sallama wa Allah ba. Ai wala ka cika cikakken dabba, wallahi ƙara dabba da kai. Wace hujja kuma mutum kike so? Kafin ba fa saman ba, ba fa kai ba, ba fa duniyar ba, sama kuma da shekaru ɗai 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 dubu dubu 50,000 an gama komai. Kuma wallahi ba wannan sai saba wannan abin da aka rubuta. Da haka da ce yankullahu, Allah na shafewar ma ya sha'u abin da iga dama, wa yusbit yana tabbatar da abin da iga dama na rubutu na nawa? Na biyu da na uku. Wa indahu ummul kitab, amma wancan na farko, rubutu na farko yana gun Allah, ba mai taɓa shi, ba mai taɓa shi. Fi lauhin mahfuz, sunansa ba kenan, lauhin mahfuz, wani allo ne abin tsarewa, ba mai taɓa shi, an tsare shi, ba wanda ya sai ko. A kuma duba tafsiri, ku kalli tafsirin da malam shi kuma yi a wannan ayar, yana da alaƙa da ɗan bayani da muka yi. Yace yamhullahu ma yasha'u min al-aqdar, Allah yana shafa abin da ya ga dama na kaddara. Wa yuthbit, yana tabbatar da ma yasha'u abin da iso min ha na kaddara. Wa hadha al-mahw wa taghayyir, wannan shafewar ko canzawar ma fi gairi ma sabaqa bihi, fi gairi ma sabaqa bihi ilmuhu, yana cikin abin da iliminsa ya gabata a kansa, banda abin da iliminsa ya riga ya gabata a kansa. Wa katabahu qalamuhu, banda abin da alƙalaminsa ya rubuta. Wannan shafewar da ake magana, banda abin da iliminsa ya riga ya gabata cewa kaza za a yi, alƙalamin da ya rubuta isa ya rubuta banda shi. Wannan shafewar a shafe ko kar a shafe baya cikin wancan, kamar dai yadda muka yi bayani. Fa inna haza la yaqau fi tabdilin wala taghayyur, wannan na lauhil mahfuz shi canji ko jirkitawa baya aukuwa a cikinsa. Li'anna zalika mahalun ala Allah, domin haka korarre ne a gun Allah. Ba zai yi Allah abin da irga ya kaddara shi tun wannan rubutun alƙalami isa a lauhil mahfuz a canza ba. An ya kafi ilmihi na qasun aw khalalun, domin idan yawanci canji ko an ga da matsala ne, yanzu misali an kaddara za mutum zai yi cuta, sai kuma Sai kuma aka ga, sai aka ga cewar sai zo ya addu'a aka yaye masa. To kaga an da ba dan inda wancan ne kamar to an san dama da matsala aka dora masa. To ko an shi kuma aikin Allah babu wata matsala a cikinsa, ba za ka ga wani naƙasu ba. Amma tun da wannan ne na rubutu na biyu da na uku, shikenan Allah zai iya canzawa. Dama ba wancan ba ne. Wa indahu ummul kitab, kun gani sai ce ai Allahul mahfuz allazi tarju ilaihi sa'irul ashya, wanda duk sauran abubuwa suke komawa gare shi. Fa huwa asluha, shine asali, shine tushe, shine record na tushe. Ba ma record za a kira shi ba. Wa ya dan record aikin dan adam ne ya yi tattara da ya ajiye, wannan kuwa aikin Allah ne. Wa ya wa huwa wa hiya furu'un wa sha'bu, sai dai shafi rassa da sauran ɓangarorin asali, amma ba dai asali ba. Shafewa sai dai ta shafi rassa, ma'ana rubutu na biyu da na uku. Fattagayiru canzawa, wa tabdilu jirkitawa ko canzawa, ya ƙaufil furu yana faɗawa ne akan rassa wa sha'abi da sauran ɓangarori. Ka amalin yawmi wal laila, kamar aikin da ɗan adam yake yi na yini da dare, allati takatubu hal mala'ika. Alhamdulillah, wani mala'iku su suka rubuta shi wannan. Kuna ko gane? Wa yaj'al Allahu li subutiha asbaba. To wajen tabbatuwar abin da mala'iku suka rubuta, abin da suka rubuta din, sai Allah sai sawa wannan misali sun rubuta za a yi zami tafsiri yau, dukkaninmu nan da Allah ya kawo ranar kaza ga watan kaza a lokaci kaza, to sai Allah ya sa mana sababi da har za mu zo mu yi din. Sababin da ya sa mana, ya ba mu lafiya, ya to da mu, ko aka kashi daga gidansa lafiya, ko aka sa masa kyakkyawan ya ito ji karatu, ko aka wanke masa zuciyarsa, ko aka yi kaza, ko aka kaza, da aka sa mana sababi. Su sun rubuta haka, sai kuma shi ko Allah sai ya sa mana sababin da za mu tabbatar da abin da suka rubuta mana. Kar kuma ce su ba fa da umarnin Allah suke yi. Ka gani ƙarshe komai na waye? Na Allah. Malami imani da Allah, mu ƙara jin tsoron Allah wallahi. Wani mahawiha asbaban, idan shafi abu da suka rubuta za a yi kuma shi ma sai a sa masa sababi. A rubuta za ka yi rashin lafiya, su rubuta za ka yi rashin lafiya ko zan rashin lafiya kaza lokaci kaza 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 kaza. To in ana so a shafe wannan kaddar ta rashin lafiyar, sai a sa sababi. Sababin shine sai a sa yin addu'a ko in sha magani na halal, sai Allah ya karɓa. A rubuta za ka yi kasuwanci, za ka zama wani, shikenan sababin kaɗan sai ka ga wani ne ba a cikin jarin sai ɗan baka, sai kuma sai zo fika ifo ne ba shi jarin ƙarfi, saboda an rubuta sababi kaza. Su sun rubuta za ka yi kaza, sai Allah ya sa sababin kuma kai za ka ba da jari, wane ne zai ba da jari. La ta ta'adda zalikal asbab ma fi rasmi fil lahul mahfuz. Kun gani, yace kuma duk wannan sababin da ake suke ba zai tsallake iya abin da aka rubuta a can alahul mahfuz. Shi kansa sababin da zan sa zai sa mu zo nan, an riga rubuta shi a can lahul mahfuz. Muna kwa ganewa? Kama ja'ala Allahu birra was-sila wal ihsana min asbab tulil umr wa wasi'at rizq, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya yin aikin alkhairi da sada zumunci da kyautata wa iyali da ƴan uwa yana cin sababin da zai sa kai tsawon rayuwa. Wasi'at rizq, yana so kana so kai yaulan arziki, to Allah ya sanya aikin alkhairi. Yanzu muka faɗi aikin alkhairi, imani da Allah da mala'iku, imani da Allah, bin Allah da kyautatawa al'umma, to zai sa kai tsawon rayuwa, zai sa kuma kai zamo mai yalwar arziki.
Mai yalwar arziki. To kaga Allah ne subhanahu wata'ala sun rubuta zaka zamo mai arziki, zaka zo mai mutunci, zaka zo mai kaza. Sai Allah ya sa maka sababin, sai sa maka aikin alkhairi, sai ka zama mutumin kirki da taimakon al'umma. Za ka yi tsawon rayuwa, shikenan sai Allah ya sa maka sababin, shikenan za ka zama mutumin kirki. Amma sababin ina can da ba a rubuce a ina? A Lauhin Mahfuz. Wa kama ja'ala al-ma'asi sababan li mahaqi barakati rizqi wal umri. Shi sa na ce zan karanta mana wannan tafsiri. Kamar yadda Allah kuma ya sanya saƙo, saɓawa Allah, sababi ne da Allah ya mugu zaka ya lalata arzikinka, ya lalata arzikinka. Wani lokacin kuma ma hakan ƙaunarka Allah yake. Idan ba Allah baya ƙaunarka, sai ya ƙi lalata arzikin, a baka ka ja lokaci cikin arzikin domin a yi maka mummunan tanadi a gobe kiyama. Yawan tanadin da aka yi ma mummuna gobe kiyama ya yawa. Amma Allah yana son ka ma, ba daɗewa sai a jefa ka a kwata ka karye. To sababin saƙo da kake yi, kaga sai aka sa ka yi arziki, an rubuta za ka yi arziki. Me ya sababin karyarka? Saɓonka. To wannan sababin ina can a rubuta a Lauhul Mahfuz. Muna gane ba? A waja'ala asbaban najati min al-mahalik wal ma'asi sababin salama. Aka sanya sababin tsira daga halaka da saƙo shine sai aka sababin shine ka zama mutumin kirki, kubutacce daga abubuwa da bai dace ba, sai ka tsira daga halaka, daga ayyuka na saƙo, ka kauce duk wani abu da bai dace ba. Waja'ala ta'arruda li zalika sababin lil alim, sai aka sanya kuma bijirewa haka, ka bijirewa, ka zama kana bijirewa bin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai zama shine sababin halakarka, sababi ne na halakarka, ka taɓi, ka zama kawai kai ɗan duniya ne, kai bawan duniya ne kawai. Sai ya zama kai ka ɗauka kamar an kawo ka nan ne kawai dan duniya, dan ka ci duniya, daga duniya sai Kaduna. Sam sai amince maka, sai a gafalar da kai, sai ka zama cikin wanda Allah yake cewa ya'lamuna zahira min al-hayatid dunya. Kun san Allah, haka Allah ya ce da kafirai, ce ya'lamuna zahira min al-hayatid dunya wa hum 'an al-akhirati ghafilun. Haka fa duk Allah yake tona mana asirin su, amma kuwa har abu mamaki mu riƙa ta tasu. Allah ya ce kafirai da kuke gani fa, duk wani fantama da suke da, Allah ya ce zahirin duniya kawai suka sani, amma in dai lahira ne gafalallu ne, ba san komai ba, gafalallu ne, rafkanannu ne. Na ce mutum gafalalle me aka mai da shi? Wani can jaki buta can a kan lahira, wasu can jakai ne, buta can ne su. To so kake kai ma ka bulaye su ka buta can, irin wani Allah zai ce da su buta can. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya fa hadha allazi yudabbiru al-umura, fa huwa allazi yudabbiru al-umura. Da haka Allah duka gaba ɗaya lamura shi ke sarrafa su bi hasabi qudratihi wa iradatihi, gwargwadon ikonsa, yadda iga dama da yadda iga dama, yadda iso ikonsa iso haka zai yi, kuma abin da ya so zai yi. Duk komai a hannun Allah yake, ba mai kataɓus. Su ma waɗancan mala'iku ba su da tasu kata, duk komai suke sa iya abin da aka sa su ne, sa su aka yi. Wa ma yudabbiruhu minha la yukalifuhu ma qad ilmuhu wa katabahu fil lawhil mahfuz. Kun gani, duk abin da Allah yake sarrafawa da al'amura, to fa baya saba, ba zai canza abin da ya riga ya rubuta shi a lawhil mahfuz ba. Duk abin da Allah yake sarrafawa, yake cancanza su, yake jujjuya su, ba zai dai canza da iya abin da yake a lawhil mahfuz. Saboda haka yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah na shafa abin da ya ga dama ya tabbatar. Insha Allah muna fitar a matsayin mu na ɗaliban ilimi abin ya ɗan fito mana. Ko? Allah ya sa mu dace. Ci gaba malam.
To, a ayoyi nan guda biyu da malam karanta, shi ma lallashi ne da ba haƙuri ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ga kamar zai ci da zuci wajen neman a gaggauto da kafiran da suka ƙi imani da shi azaba. Sai Allah ce wa in ma nuriyannaka ba'd allazina iduhum, ko dai kai haƙuri, ko Allah ya ce da Annabi kai haƙuri, ko dai mu nuna maka wani ɓangaren abin da muka alƙawarta musu na azaba, kana da rai ka gani, kana da rai ka da komai, mu nuna maka ƙarshen su. Aure tawaffayan naka, ko kuma mu karɓi rayuwa kuma mu nuna maka ba. Allah ce fa inna ma alaikal bala, kaka da kaɗai yadda ake ne naka je da al'amari zai kasance ba ruwanka, faɗa ne naka, ka kuma faɗa, ka faɗa. Sai Allah ce wa alaina hisab, hisabun su akan mu yake, mu za mu musu diddiki, ba abin da ya shalle ka. To ka ji fa, wa fa inna ma alaikal bala, kwantar da hankalinka, ko mu nuna maka mu azabce su da rayuwarka, ka ga su fata fata, alƙawarin da muka musu da azaba, ka gansu tsirara, sun yi fata musu fata fata. To in mun ga dama haka za mu yi maka, ko kuma ma har mu ɗauki rayuwarka ba mu gama da su ba, ba kai kar ka damu kawai, fa ina ma alaikal bala, yadda saƙo ne kaɗai naka. Wa alaina hisab, mu za mu musu hisabi, mu za mu musu hisabi, mu bi diddigin komai a kansu, mu musu bin ƙwaƙwafi, abin da suka sai mu musu. Wanda iya abin kirki za mu saka masa, shi ma da imani. Wanda bai abin kirki ba za mu saka masa. Inda imani ya abin kirki za mu saka masa, inda imani ya bai abin kirki ba, abin da shi za mu saka masa. Wanda i ba shi imani i abin kirki ba za mu saka masa ba. In ba muka dawo za mu saka masa a duniya, in ba haka ba ko sai dai bulala, ko ya je da shi lahira ga aikin da aikin alkhairi ne ya yi su ya taimako, sai mu lalata shi kawai, saboda ya baro kari tun ran tubani a duniya bai imani ba. Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, ba su gani ne mu muna zai kewa ƙasa, nanqusuha muna nanqusuha muna tauye ta min atrafiha daga jaffanta. Wannan malamai su ne bata fassara ki, ko dai Allah yana cewa ba kwa gani ne muna, Allah yana magana da kafirai suka imani da Allah. Kuma kun san shi Qur'ani fa dan kullun ne, ko na aya za ta nuna mana mu'jizar Qur'ani dan kullun ne. Allah ya ce da kafirai da suka imani, kamar misali ma wasu malaman tafsir da suke cewa mutanen Makka lokacin ba su musulunta ba, su mutanen Makka ba sa gani natil arab muna zai kewa sauran garuruwa da ƙasashe na ke da rafiya na jaffansu makwabtansu, muna tauye su, can a ce wancan gari ya musulunta, can a ce wancan gari ya musulunta, can a ce wancan gari ya, da haka muna tauye su, ba sa ganin haka. Wannan wata fassara kenan cewar kafirai ba sa ganin muna tauye wasu garuruwan su dan ba su musulunta ba, waɗanda musulunta ba. Wasu kuma malamai suna cewa a'a, wanda shi ne ma'anar cin garin, to sai a yi fassarar yanzu ba sa gani duk abin da ake wa addinin har yanzu ba addinin da ake yawan shiga kamar addinin musulunci. Duk injinin da ake masa, da dasisar da ake masa, da yaƙar da ake masa, babu dai wani addini da ake yaɗuwa kamar addinin musulunci.
Haka dai muna cinye su, muna kama su, muna haka dai addini yana tafiya. Ana tauye su, suna ƙara baya. Kafircin da yawan kafircin da kafircin yana baya, musulunci dai shi yake ɗaukaka. Duk wani ƙin jini kuma da ake masa. Wani ya taɓa ce da ni wai abin da aka yi na September 11 ai zai jawo musulunci baƙin jini, zai ja masa koma baya. Na ce addini na Allah? In waɗanda suka yi da kyakkyawan niyya suka sun yi kuskuren yadda abubuwan addini suke, to shi kenan Allah ya yafe musu. Bai kamata a hukunta addini da abin da wani yi kuskure ba, ka ce addini haka yake. In kuma da wata niyya ma suka yi dai oho, addinin da na Allah ina nan ba zai fasa ɗaukaka ba, ko me aka yi, ko me kuskuren addinin ba zai shafi addinin ba. Saboda haka kaga ba sa gani. A taƙaice abin da nake so nuna mana da nace Alƙur'ani dan kullun ne, ba sa gani duk wannan ƙin jinin da dasisar da ake wa addinin musulunci, ba dai addinin da yake ƙaruwa yake yaɗuwa kamar sa. Ko da shi babu, hatta a ƙasashen su fa can, hatta a ƙasashen su can tushen kafirci, addinin musulunci ya fi ci gaba. Kuma na sha gaya mana, na sha gaya mana duk lokacin da aka so wannan gaban sai na maimaita mana insha Allah, cewar inda addini, in banda addinin musulunci, yau a samu wani addini ko kiristancin da yake ɗan gatan duniya, a same shi a yi masa ƙin jinin da ake wa musulunci, ka ba shekara ɗaya, in wani ya isa ya fito ya ce shi kirista ne. Ƙin jinin da ake mana, da dasisar da ake wa musulmi, da zagon ƙasar da ake masa, da yaƙar da ake masa ta kowace irin dama, da ƙasafi da ake masa, da yarfe da ake masa, da ƙage da ake masa, aka haɗa kai da munafukan cikinsa ake masa, ake wa addini. Wallahi da wani addini ba dan addinin Allah ba ne, da zan an ce kai musulmi ne ma ka ɗaga hannu ka sai ka ce a'a. Amma ga shi har yanzu, har yanzu akwai masu yin sa madararsa. Har yanzu. Allah fa mun karanta wata aya a baya cewa innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Waɗanda suka kafirta za su riƙa ciyar da dukiyoyinsu, ita Allah fa. Liyasuddu an sabilillahi, dan su hana wannan addini na Allah. Sai Allah ce fa sayunfiquna, za su kashe dukiyar tasu, dalolinsu, tiriliyoyi za su kashe. Allah ce sun mata kunu alaihim hasara, sai su yi asara. Sun mai gulabun kuma a zo a rinjaye su. Allah da yi wannan maganar cikin suratul Anfal. Kuma Allah ce wallazina kafaru ila jahannama yusharu, duk kafiran tara su za a yi zuwa jahannama kawai. Kai tsaye tattara da su, tara su za a tattara su a aika da su jahannama. Duk Allah ya faɗa ce za su kashe daloli, biliyoyi, biliyoyi. Allah ce za su kashe ɗin, amma kuma sannan sai dai su yi hasara. Ko wannan yaƙi da yake faruwa, in ka ji manazarta a yanzu a ce duk da asarar da Amerika da Isra'ila suka yi, za ka sha mamaki. Ko wannan yaƙin da suke yi da Iran, wallahi in ka ji asarar da suka yi, ni dan ba na mace da ɗazu nake ji wani ya faɗi kullum dala ko biliyan nawa take kashe Amerika take asara kullum. Ko dala miliyan 40 ne ko biliyan 40 ne kullum. Kullum. Ko na ga wani ya ce a zahiri dai har yanzu ba za ka ce an yi nasara da Iran ba. Kuma yadda fa muke shan azaba wannan suka sa aka fetur ɗin namu ya tsada, su ba fa can suna shan azabar. Na nufin su ma America suna shan azaba, Amerikawa su ma ba san yaƙin suke ba. Su ma suna neman kar a ci gaba da yaƙin don musiba ta za shafa su su ma. Ai dole ya ce duk ɗan da ya ce uwarsa ake cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma ko ba zai rintsa ba. Shi ma ba zai rintsa ba. To haka abin yake. Saboda haka ba sa gani kawai muna har yanzu su muna zaikewa duniya, muna tauye su ta hanyar musuluntar mutane. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah shi ke hukunci, babu bibiyar hukuncinsa, ba wanda zai bi hukuncinsa, duk abin da ya shi kenan. La mu'aqqiba li hukmihi. Sannan wani abin da zai burge ka da zai ƙara maka imani da Allah subhanahu wataala, hukuncinsa na ingantaccen hukunci, ko hukunci na shari'a ingantacce ne, ba za ka ga wata matsala ba. Ko hukuncinsa na ƙaddara, tun daga kan na Lauhin Mafuzu zuwa na rubutu na biyu da na uku, ba za ka ga wata matsala ba. Ko hukuncinsa na sakamako, wane ya kaza za a yi masa kaza, wane ya kaza za a yi masa kaza, ba za ka ga wata matsala ba. Shari'arsa, wanda ai kaza, ai kaza, ai kaza, shari'a kenan. Kar ai kaza ba kyau, kar ai kaza ba kyau, kar ai kaza yana da kyau, ai kaza wajibi ne, ai kaza haram ne, kar ai kaza. To za ka ga komai akwai ƙayi a ciki da burgewa da amfaninka kuma, kai da amfanin ma wannan bai imani da addinin ba. Ai ba wai dan sun san cewa za su shiga wata matsala ba ne makiya addini suke hana mu mu aiki da addininmu da Qur'ani da shari'ar Allah. A'a, mugunta ce. Abinda Allah ya faɗa a kansu ne take tabbata. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke kawai ku kafurta ku zama ku da su daidai a wuta. Amma ba sun san cewa inda za a yi shari'ar Allah a duniya, su ma kansu za su fi jin daɗin rayuwa. Su ma kansu za su fi jin daɗin rayuwa. Su kansu za su fi jin daɗin, za su fi zama lafiya, arzikin nasu zai fi yalwa. Kuma sun fi kowa kawai sanin su da suka yi cewar ba wai zaman lafiya su, a'a, su su raba mu da addinin dan lahira su ga musulmi tare da su a wuta, kawai burin su shikenan. Yasa suka hana abu addinin yadda ya kamata. Amma wallahi da za su bari a bi, ai lokacin da musulunci yake hukunci a duniya, ai duniya tsaf take, kowa lafiya, ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya, musulmin kalau lafiya lau, kana ba su ma ɗin lami lafiya lau. Zaman zaluncin da zaman cin dunduniyar juna da zaman wani cinye wani shi fa ake kafin zuwa musulunci. Sai fa da musulunci izo, kowa isan shi ɗan adam ne, kowa isan ina da haƙƙi. Wa huwa sari'ul hisab. Allah mai gaggawa hisabi, mai gaggawa hisabi. Ba wani abu da za a yi hisabi, za a yi kowa za a yi masa hisabi cikin adalci, cikin adalci za a wa kowa hisabinsa. Gaggawa hisabin zai zo, zai so su daina ganin, su daina ci da zucin cewar har yanzu shi zai zo. Ai da abin da aka ce zai zo, zai zo. Bal ba'idu ma laysa bi'ati, ji Larabawa. Ai abin da yake nesa, abin da ba ce zai zo ba. In dai ka ji nesa, to ba ce za ta zo ba. Bisa kiyama kusa ce, saboda me? An ce za ta zo. Kokari ko sura kai kada makaran da
وقد مكر الذين من قبلهم الكتاب فيها يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Allah ta'ala ce wa qad makaral ladzina min qablihim, wa qad makaral ladzina min qablihim. Haƙiƙa waɗannan da na gabace su sun yi makirci ga annabawansu. Wannan malalla shine ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda na gabaci wannan kafiran na yanzu, Allah ke ga Annabi, sun yi makirci iri-iri ga annabawansu.
Sai Allah ya ce falillahi makaru jami'a. Duk komai na makirci yana ga Allah, ma'ana Allah ya san komai. Duk abin da suke na makircin da komai cuku-cuku nasu, duk Allah ya sani. Bilhassali ma da ikonsa suke yi, don in mutum ba ba shi lafiya ba zai iya ba, in ba ba shi kwakwalwar tunanin makirci ba ba zai iya ba, in kuɗi da in ba ba shi kuɗi ba ba zai iya ba. Sai Allah subhanahu wataala ce ya alam ma taksubu kullu nafs, yana sanin duk abin da rai kowace rai take aikatawa na alheri ko akasin haka, a ɓoye ko a bayyane, na zuci ko na fili, ko a duhu ko a fili, duka kuma sanin gaba ɗaya. Kuma sai an san za a yi, Allah san za ka yi abin kan kai, sai ya baka ikon da baka yi, kuma sai yana cin wancan kaddara. Ba sai alamul kuffaru liman uqubad dar. Allah ce da sannu kafirai, musamman a kira'ar da ya karanta ta Hafsu, ruwayar Hafsu, wa sai alamul kuffaru da jam'i, da sannu kafirai. Allah ce da sannu kafirai za su san liman uqubad dar, waye mai kyakkyawan ƙarshe na gida, wa zai kwashe lafiya, za su sani su ne ko ku annabawa da mabiya annabawa. Da sannu kafirai za su ga, za su san waye kyakkyawan ƙarshe, su ne ko ku annabawa da mabiya annabawa. Ai amsar a fili take. Akwai ruwayar warshu, wasu ya alimul kafir, zai zama ka alkafir ismu jinsi ne. Da sannu kafiri, kowane irin kafiri zai sani ga waƙar kyakkyawan ƙarshe ike ga shi kafir, ga musulmi ko kuwa masu imani ko kuwa ga kafirai. Amsa aya fili take. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Allah ta'ala ya ce waɗannan da suka kafirta suna cewa kai ba manzo ba ne, ba aiko ka akai ba, saboda ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai me? Dan kafirai sun ce kai ba annabi ba ne. Allah ya ce qulu allazina kafaru lasta mursala. Wannan suka kafirta da suna cewa kai fa ba manzo ba ne. To ba su amsa. Me suke so na shaida? Ko su shaida ko kasu shaida, faɗa musu wannan shaida. Qulillahu, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida tsakanina da ku cewa ni annabi ne ko ba annabi ne, shikenan kawai. Tunda Allah ya isa min shaida, ko ku shaida ko kar ku shaida, duk ɗaya, ni Allah ya isa min shaida. Wa man indahu ilmul kitab, hakan nan duk wanda yake da ilimi na littafi, in Yahudu da Nasara ne, to su da suke da ilimi na littafi, ko da suka imani cikinsu ko da su imani cikinsu ba, sun isa shaida don sun sani annabi ne. Allah ya ishe ni shaida. Sannan wanda yake da mai ilimi na Ahlul kitabi, don su ake magana a nan, su ne aka ba littafi. Wannan imani a cikinsu ba, dama ya sani gaskiya ne, ya min shaida, yana na abuci a littafi. Wannan ma bai zo imani ba, ƙarya yake koyewa, ina na littafin sa cewa ni annabi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ka taimake mu ka gafarta mana. Wanda muka yi na daidai, Allah dan rahama ka taimake mu ka karɓa mana.